Tsarki na zahiri kala biyu ne: akwai ɗaharatu khabasin, akwai ɗaharatu hadasin. Wato akwai tsarki na khabasi, akwai kuma tsarki na wato ainihin hadasi. Tsarki na khabasi shine wato gusar da wata dauɗa wanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni a gusar da ita a jikin mutum, wato dauɗa na ƙazanta, dauɗa na najasa, kamar ainihin fitsari ko bahaya ko ainihin abin nan mani ko abin nan maziyi ko wadiyi ko jini ko kuma giya. Duk wani abu da zai taɓa jikinka wanda zai nuna ƙazanta ne, najasa ne, to lalle kai iya ƙoƙarinka ka tsaftace jikinka daga gare shi. Sannan kuma akwai tsarkin hadasi, wanda shi kuma tsarki ne na ma'ana, shine alwala da wankan janaba da kuma taimama, wanda insha Allahu a nan gaba za mu yi bayani a kansu. Tsarkin habasi ana nufin gusar da ƙazanta ko najasa daga jikinka da tufafinka da kuma wurin da za ka yi sallah. Wato idan mutum ya tashi yin sallah, Allah Ta'ala ba zai karɓi sallansa ba sai ya gusar da wato najasan da ya sani tana jikinsa, daga ainihin tufafinsa ne ko daga jikinsa ko daga inda wato ainihin yake sallah. Idan ya yi wannan, to nan ne Allah Ta'ala zai karɓi ibadansa. Sannan gusar da najasa daga jikin mutum ko tufafinsa ko kuma ainihin abun nan ɗinsa ko bigirin da yake sallah, wannan wajibi ne kuma ma'a zikiri wal qudra. Wato wajibi ne idan ka tina kuma kana da ikon wato.